Assalamu alaikum mai sauraro, kana sauraron littafin Ihun Ka Banza kashi na shida. Idan mai sauraro bai manta ba, a kashi na baya mun tsaya a daidai inda Bello yake yi mini bayanin budurwarsa Atine, wanda yake cewa da ni, "Atine har tsoro nake ji in je wajenta idan har ba ni da isassun kuɗi, Harisu. Duk abin da nake samu a kanta suke ƙarewa, gayi kuma ni ba na iya rabuwa da ita ko na sakan ɗaya. Duk ranar da ba mu haɗu ba sai in ji kamar ba ni da lafiya, dole ne sai na bi ta duk inda take na ganta sannan nake samun sauƙi." Maganar da Bello yake faɗa mani ta zo daidai da irin abin da yake faruwa da ni, don haka sai na juya na fuskance shi muka kalli juna. Na tambaye shi, "Yaushe ka haɗu da ita Bello, kuma a ina take ne?" Ya yi dariya ya kawar da kansa ya ce da ni, "Ka san babban gari irin wannan duk kusan ka zo na zo ne, ni kaina ban san takamaiman tarihin rayuwarta ba. Ina dai haɗuwa da ita ne a wani wajen shaƙatawa. Da a ce hankalina a kwance yake, na san zan ɗauki lokaci mai tsawo ina jawo hankalinsa ya yi hanzarin rabuwa da wannan masoyiyar tasa, domin akwai matsala a tarayyarsu." Ban sake cewa da shi komai ba, na bar shi ya ci gaba da bani labarin Atine. Yarinyar tana son sa duk da wahalar da take bashi, yarinyar kyakkyawa ce kuma ga ta wayayya. Tun ina gane abin da yake faɗa har zuciyata ta sake faɗawa a cikin tunanin Aisha. Na mance da shi a zaune yana ta zuba surutunsa, ba na sauraron shi. Da ya fahimci na tunanin nake yi sai ya shiru ya rabu da ni. Ya jawo rigar baccinsa wacce take a kan katuwar jakar kayansa, ya fara kokawar cire rigar da ke a jikinsa ne. Muka ji an turo mana a ƙofar ɗakin haɗe da yin sallama. Na ji wani abu ya motsa a cikin hanjina. Babu wata mace da ke da irin wannan muryar a duniya sai Aisha. Na yi saurin kai gani na inda ƙofar ɗakin take, zuciyata na bugawa a guje. Na haɗa ido da kyakkyawar fuskarta a lokacin da ta dafa a ƙofar ɗakin ta leƙo tana murmushi. Bello ya kalle ta babu alamar fara'a a fuskarsa, ya tambaye ta, "Ya aka yi ne?" Aisha ta rero sassanyar muryarta ta karaɗe ko ina a cikin ɗakin kamar iskar asubahi a lokacin hunturu. "Na ji shigowarka ne, shine na ce bari in zo, ashe ma ku biyu ne a ɗakin." Bello ya ce da ita, "Eh, mu biyu ne. Na mance ban faɗa miki ba tun ɗazu, wannan abokina ne, sunansa Harisu, daga yau ya zama ɗan gida, ya zo ne ya zauna tare da mu." Aisha ta juyo da fararen idanunta a kaina, na ji hanyoyin tafiyar jinina suna tsayawar wucin gadi. "Sannu da zuwa," ta ce da ni a taƙaice, sannan ta mayar da hankalinta akan Bello ta ce da shi, "Ina ka je ne tun ɗazun baka dawo ba sai yanzu?" Bello ya sake kallonta, akwai alamar fushi akan fuskarsa. "Kamar yaya ina na je? Ke fa baki rabuwa da sanyi wa mutane tambayar ƙwaƙwaf." Ta ci gaba da murmushi, "Kai kuma baka rabuwa da saurin fushi, ko me aka yi tambaye ka sai ya zamo laifi." Bello ya canza akalar hirar ya tambaye ta, "Hajiya ta yi barci kuwa Aisha? Na ga ta yi saurin rage fara'ar da ke a fuskarta. "Eh to, wallahi ban sani ba. Ina ɗaki na tun ɗazun, sai dai in je in duba maka in gani ko ta yi barcin." Bello ya ce da ita, "A'a, bar shi kawai ma, bari sai da safe. Dama wata magana za mu yi da ita." Aisha ta ci gaba da tsayuwa tana dafa da ƙofar. Na ji takaici ya kama ni da na ga ba da ni take ba, ba ta sake kallo na ba, Bello take ta kallo. To amma wataƙila dan shi ya daɗe a gidan ne har ya saba da ita sosai haka. Wa ya sani ko ni ma idan na yi haƙuri yau da kullum ni ma za ta saba da ni mu rinƙa zaunawa mu yi shira da ita. Wannan tunanin shi ya rage mani ƙarfin damuwar da ke cikin zuciyata. Bello ya juya ya kalle ta ya ce da ita, "To Aisha, barci za mu yi, kin zo kin yi mana tsaye kamar an aiko ki, ki zo ki tsare mu, ki tsare mu." Aisha ta yi sassanyar dariya da sassanyar muryarta. Idan ta ci gaba da rera irin wannan dariyar ba zan yi mamaki ba idan komai ya rikida ya zama kankara a cikin ɗakin. Ta kaɗa fararen idanun ta ce da Bello, "Yau dai na fahimci fushi kake yi da ni Bello, na zo mu yi shira amma kana korata ko?" A lokacin ne na yi ƙarfin halin buɗe baki na yi magana, na ce da Bello, "Bai kamata ka riƙa yi wa Aisha haka ba, a ce ta taso musamman ta zo a yi shira amma ka riƙa korarta. Idan kai baka da lokacin da za ka yi shirar, mu ba sai ka bar mu yi ba." Na rai Aisha za ta ce har Aisha za ta ce wani abu akan wannan maganar da na faɗa, maimakon haka sai ta yi shiru. A wannan karan ma bata juyo ta sake kallon inda nake ba. Bello ya ce da ita, "Ga Harisu nan, shine baya jin barci, ni dai barci nake ji." Yana gama faɗar haka sai ya ƙarashe cire rigarsa, ya warware rigar barcin wadda t-shirt ce mai ruwan ƙwai. Tun kafin ya sa na ga Aisha ta saki ƙofar ɗakin cikin damuwa ta ce da shi, "Sai da safe, ai kai dama ka iya wulaƙanci." Ta yi saurin juyawa baya ta fice daga ɗakin. Na ji baƙin ciki ya buwaye zuciyata, na ji kamar wani ɓangare na jikina ne ya tafi ya bar ni.
Na dubi Bello a fusace wanda ya gama sa rigar yake gida akan faffaɗar katifar, na ce da shi, "Amma wannan ba ƙaramin rashin mutunci ba ne Bello. Yarinyar nan da wanne wanne za ta ji a gidan nan? Da faɗan da Hajiya take yi mata za ta ji, ko kuwa da irin wannan wulaƙancin da kake yi mata? Idan ba ta zo nan ɗakin ba ta yi hira, da wa za ta yi magana a nan gidan?" Bello ya limshe idanunsa a cikin gangaɗi ya ce da ni, "Kai, rabu da ita Harisu, yarinyar ne ta cika shirme, bata san abin da yake damunta ba. Ta zo ta dame shi da surutu. Ni tunanin masoyiyata a tune ya fi damuna. Na so a ce na samu kuɗi a wajen Hajiya in je in kai mata a cikin daren nan, to yanzu na san Hajiya ta yi barci." Ya yi tsaki sannan ya jawo ƙaton bargon da ke a gefe ɗaya ya ɗora wa kanshi yana mutsun-mutsun shigewa ciki. Ina kallonsa cikin takaici kamar in kama shi da duka. Ya sake cewa da ni, "Lokacin barci ya yi Harisu, ga kaya nan ka canza riga ka kwanta, kada ka mance ka kashe wuta." Na yi shiru ban ce da shi komai ba, ina zaune ina takaicin abin da ya yi mini. Masoyiyata da nake fatan yadda zan yi in hange ta ko a nesa ne, gashi ta zo ya kore ta ya hana ta zama cikin ɗakin. Kusan kwana na yi a zaune ina tunanin Aisha. Na yi takaicin yadda take mayar da hankalinta a kaina a kansa. Shin anya kuwa ta fahimci irin kallon soyayyar da nake yi mata? Anya kuwa Aisha ta san ina fama da raɗaɗin sonta a cikin zuciyata? Tambayar da na yi ta jero wa kaina kenan har kusa wayewar gari. To amma tun da dai ina zaune a gidan ba da daɗewa ba, ni ma sai na yi ƙoƙarin sabawa da Aisha. Da na je ɗakin ne na shiga kai tsaye na same ta a zaune a kusa da mahaifinta wanda ke a kanannaɗe a gefe guda kamar alkaki akan wata shimfiɗa mai taushi akan dadduma. Aisha ta juyar da kanta gefe guda tana ta faman rusa kuka. Na kalli mahaifinta wanda ko motsi jikinsa baya iya yi, idanunsa a buɗe yana kallon ‘yarsa. Na ji tausayinsa da ban taɓa jin irin shi a zuciyata ba a lokacin da na ga hawaye suna gangarowa ta gefen fuskarsa. Na durƙusa a kusa da shi, sai a lokacin ne ta juyo ta kalle ni bayan ta ji motsina. A cikin ɗakin ta tsayar da kukan da take yi ba tare da ta share hawayen da ya dagula mata kyakkyawar fuskarta ba. Ta tambaye ni cikin mamaki, "Me ya shigo da kai har nan? Wa ka zo nema?" Na ce da ita kai tsaye, "Na zo ne in taimake ki, ba zan iya zura ido ina kallon ki a cikin wannan matsanancin halin ba, ke da mahaifinki." Aisha ta girgiza kanta, "Babu wani taimako da za ka iya yi mana a gidan nan. Idan Hajiya ta fahimci abin da kake son ka yi, za ta ɗauki mataki a kanka. Ba na son ka jefa kanka a cikin tashin hankali. Kai baƙo ne a nan gidan, baka san komai akan abin da yake faruwa ba." Na ce da ita, "Babu wani abu da ba zan sani ba Aisha, tun kafin in zo na samu labarin komai. Na yi baƙin ciki sosai da irin zaluncin da wannan matar take yi maku a gidan nan." Aisha ta bi ni da kallo, ko kyaftawa ba ta yi. Na juyo na kalli mahaifinta, na ga shi ma ya juyo da idanunsa yana kallo na. Akwai alamar mamaki akan ramammiyar fuskar tasa. Na yi ajiyar zuciya na ce da Aisha, kash. Mai sauraro, a nan za mu dakata don jin ci gaban wannan labari. Mu haɗu a cikin littafin Ihun Ka Banza kashi na gaba. Na gode.